Kenan arniya ta ga gashin musulma wajen kitso ko ta mata salon halali ne. An gane? Dalili shine su mata a junansu su yasu. A junansu su yasu babu al'aura, sai dai al'aura mughallaza. Kai yanzu a idanka nan al'auran mace ne, nan al'auran mace ne, nan al'auran mace ne, ƙauri al'auran mace ne, amma su yasu mata a tsakaninsu wannan wajen al'aurarsa ba ƙarfin al'auran ba irin yadda kai take da ƙarfi a wajenka ba ne. An gane? Shi yasa Allah madaukin sarki ma ya kira su da suna ƙungiya a cikin Qur'ani, ƙungiyar su. An gane? A cikin Qur'ani. Da wannan Ibn Baz ya ce in dai aka samu ba kitabiya, kenan Ahlul kitabi, Kristan, ba Yahudiya ko ba Nasariya, ya halatta ta ga gashin musulma ta mata kitso ko ta mata wankin kai. Amma Muhammad Usaimin sai ya ce akwai sharadi akan haka a cikin Fiqhul Ibadat. Yace akwai a cikin, kuma ya sake gana a cikin Al-Halal wal Haram ma, ya ce akwai sharadi akan haka. Sharadin shine kada ya zama za ta yi amfani da wannan damar ta cutar da musulma. Kada ta zama za ta yi amfani da wannan damar ta ɗauki sirrin musulma ta kai wa mazansu arna a coci ko a inda suke taro. In yanzu ta ga kan musulma ta ce kai kun ga kan wance kuwa ai akwai gashi ai kaza, in da ta dinga zuwa tana tona wa musulmai asiri, tana ba da labarin sifar musulma da kyanta da dirinta da halittarta, ya ce don wannan gabar yana iya zama haram. Amma in babu wannan, tana da amanar da kawai sana'a take, ta yi salon a bata kuɗi, ta yi kaza a bata kuɗi, wannan babu komai. Shi yasa malamai suke cewa irin wannan sana'o'in ya kamata a ce matan mu su dinga yi. An gane? Mace bazawara da take da kamun kai ta dinga wa, tunda abu ne na mata babu namiji a wajen. Mace budurwa ma abu ne wanda a shago ne iya su su babu komai ta yi sana'a irin wannan, babu komai. Amma mace ma wadda ba su mata yi babu komai, ya halatta. Mene hukuncin ƙara gashi da zare ko kuma wani abu wanda ba gashin mutum ba, kamar mace ta yi wa mijinta ado kuma yana sane da cewa ba gashinta ba ne? To wannan matsala ce da tana da saɓani wajen malamai. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa in dai mijin mace ne ta yi amfani da ɓulu ko Brazil, ko san Brazil ai ko? Wannan bakin abin nan Brazil ko ɓulu, ta yi amfani da Brazil an san ba gashi ba ne, ɓulu an san zare ne, ta yi amfani da shi ma mijinta wadda dama ya san kan matarsa kwaskwas ne, dama ya san iya gashin matar dama bai wuce ɗan haka ba, dama ya san abinsa, to sai ta ɗan ƙara masa haka, amma ba kaga babu yaudara a nan ai, ya riga ya san abinsa. Wasu malamai suna ganin babu laifi a nan tunda dama manzo Allah ya hana ne saboda gudun kada ta yaudari wani da shi, kaga ba abin da ta yaudara ma mijinta ai. Wasu na ganin yana halatta dan wannan. Muhammad Usaimin amma a cikin Fiqhul Ibadat shafi na 231 yayi magana doguwa, sai da ya ambato sunan abin, ya ce da ulu da su Brazil da su waye, ya ce ko da mijin mace ne ya ce yana so, ya ce bai halatta ta yi saboda ta shiga cikin wadda manzo Allah ya tsine musu albarka. An gane? Abin nan alwashimatu wal mustawshima, wannan hadisin da manzo Allah ya ce da wanda ta da shan gashi da wanda aka mata Allah ya tsine, da mai buɗe wuciriya da mai aske gira Allah ya tsine musu albarka. To ya ce hadisin am ne, manzo Allah bai ware wata mata banda wata mata ba, kawai in dai akwai ƙarin gashi ya ce haramun ne. Ya sake kawo hadisin da manzo Allah yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma, akwai dangin mata, akwai dangin mutane guda biyu ƴan wuta ne ban gansu ba. Da gaske manzo Allah ya ce akwai da kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usahunna ka asnimatul buktu. Manzo Allah ya ce kansu zai su dinga cura suna tara shi a waje ɗayan da kasan tozan raƙumi. Yace da haka in aka yi wannan ƙarin an yi wannan tozan, da haka yana haramta. Wannan fa ana magana ne akan abin da ba gashin dabba ba, ba gashin mace ba, ana magana akan zare ne, bulu, zare da waye da su barira da su waye, wannan ake magana tukuna, layinsa daban. Shi maganan wani abu kuma da ba wannan ba, kamar misali gashin doki da ake ci ana sawa. Malamai suka ce shi tukunna gashin dokin mace ta sa a kanta, in namiji ya zo mijinta ya shafa, idan ya shafa ya shafa gashin doki, ya san gashin doki ya shafa. Wasu malamai suna ganin babu laifi tunda gashin dabba ne, shi kuma ka shafa doki ai halal ne. Sai suka ce, wasu kuma suka ce to kuma idan gashin mace ce, an gane sana, Gashin wata mace ce aka zo aka yanko, aka yi modernizing, aka gyara, aka wanke, aka sami, aka zo aka dasa wa mace. Suka ce ai gashin mace wata mace al'ai wadda ba matarka ba, ba muharrama, ka taba shi haramun ne. Eh mana. Eh mana, gashin wata an zo an dasa, ai ba gashin matarka ba ne. Ka taba shi, ai ka taba gashin wata, ai haramun ne ai. Suka ce wannan ittifaqan haramun ne kai tsaye. Amma gashin wani abu na dabba da waye, wasu malamai suna ganin haramun ne, wasu suna ganin a'a makaruhi ne, bai kai matsayin haramun ba. Amma magana mafi inganci shine haramcin shi. Da haka wanda suke ganin yana halatta babu laifi ga matar aure ta wa mijinta, suna ganin ababun ya riga ya san gashinta abin da ya shafi bulu da zare, wasu suna ganin babu laifi. Amma gaskiya na fi karkatuwa zuwa gaban da Usaimin ya faɗa, kauce mishi ya fi dacewa. Kun san me yasa nace na fi gamsuwa da wannan? Idan matan da suna da kamun kan da za su iya yi wa mijinsu zauna a gida, ba za su je ko ina ba. Matanmu ne yanzu muka buɗe musu ƙofar halaccin ya halatta ta wa mijinta, wallahi wata ba ta zauna a gida don mijin ba. Ba za ta je anguwa da shi ba. Sai ga ta yi wani abu hakan nan gammo su kutum. Kaga in ta wa mijinta yanzu za ta yaudari mutanen layi, wani ya ce kai matar wani masha Allah akwai gashi. Kaga abin da aka kauce din an zo an faɗa masa. Da aka saddu zari'a, a toshe ƙofar kada abin da aka hana dan shi ƙofar ta buɗe, to a kulle gaba ɗaya shi yafi. Allah ya sa muna dacewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.